Azizan Baba. Babi na 45. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin harshen Turanci yake jan kunnen su Sani akan kar su sanarwa da parent ɗinsa, kuma kar wanda ya amsa wayar Abdulaziz ko da an kira shi. Ivy ne ya tabbatar da cewar gaba ɗaya ma wayoyin suna a kashe. Sosai likitoci suka tabbatar da cewar zai warke nan ba da jimawa ba. Ciwon ya samo asali ne daga buguwa da ya taɓa yi a baya. Sai da Sena ya sa baki sannan Amrina ta bi iyayenta suka koma gida. Ivy da Sani kuwa a cikin asibitin suka kwana, duk da suna da test da za su yi ƙarfe 10 na safe. Gab da asuba hannunsa ya fara motsawa. A hankali ya buɗe idanuwansa waɗanda suka yi masa nauyi. Wata red danja ce ta kawo a jikin mashin ɗin da yake jikin kansa, green ɗin suka ɗauke. Ta CCTV kyamara ma'aikatan suka gano nurses biyu ne suka shigo, Ivy da Sani suka biyo su, don suna zaune jigum a bakin ƙofar ɗakin kamar masu bara. Cire masa na'urar aka yi, sannu suke yi masa. Hararar Sani yayi yana dafe kansa don ya san shi ne silar tayar masa da ciwon. Wanka ya so yi, Ivy ya tashi don taimaka masa ya tashi ya yi. Abdulaziz ya hana ya tashi da ƙwarinsa ya ce, "Kai ni lafiyata ƙalau." Dariya suka yi ganin yana nan da halinsa, a jinyar ma ba zai bari ba. Take away ɗin da Charles ya sa aka kawo musu suka buɗe don ba su jin yunwa, sai yanzu da suka ga ya farfaɗo. Sai da ya gama watsa ruwan ya yi alwala ya fito. Sallah ya yi. Yana idarwa ya nemi wayoyinsa don kiran Mami. Sani ne ya ce masa, "Yanzu dare ne, ka bari da safe sai ka kira gidan." Abdulaziz ya ce, "Nan da can ɗaya ne?" Sani ya yi shiru don yanzu tsoron magana ma yake. Ivy ne ya ce, "Baka tambayi mutuniyar taka ba." Tea yake zubawa ya ajiye flask ɗin ya ce, "Cewa za ka yi mayya. Ya kuka yi da ita kuwa?" Nan suka hau hira suna faɗa masa irin tashin hankalin da Amrina ta shiga, kuma mahaifinta ne ya biya komai har na Sani don da file ɗin familinsu aka yi amfani. Har suka yi sallar asuba suna ɗan hira sama-sama. Sai da likita ya zo ya duba shi, aka ƙara ba shi shawarwari a kan ciwonsa, sannan aka sallame shi. Ivy ne ya kira Amrina ya sanar da ita, sun koma gida Abdul ya warke. Amrina da ta kwana kuka ta ji daɗi sosai, take ta shiga wanka ta shirya don zuwa wajen masoyinta. A gurguje suka shirya, already ba su jin yunwa suka tafi makaranta. Charles da Amrina a tare suka je gidan Abdul, a nan mai gadi ya sanar da su ba sa nan sun tafi makaranta. Sai lokacin Amrina ta tuna da test ɗin da za su yi. Daga nan ta ce a kai ta makaranta. Sai da suka yi dropping ɗinta a nan Charles da escort ɗinsa suka wuce. Kamar wacce aka cillo ta faɗa class ɗinsu, rarraba ido take don ganin Abdul. Yana zaune yana ƙara duba wayarsa, ya kira Mami ta ƙi shiga, ya kira Daddy nan ma haka. Shi ne ya tura wa Daddy saƙon su kira shi ta email. Hankalinsa ya yi kan Mami, tun jiya yake son kiranta don ya san ta sauka gida Najeriya. Da murna ta faɗo kansa tana mai nuna jin daɗin warkewar da ta ga ya yi. Dole ya kai zuciyarsa nesa ya rungume ta yana yi mata godiya bisa ɗawainiyar da suka yi da shi. Sera da Zil ne da sauran 'yan class ana ta yi masa fatan samun sauƙi. Lecturer da zai yi musu test ne ya shigo. Kowa ya mai da hankali a kan system ɗinsa. Aka fara test. Amrina ta mai da hankali wajen kula da motsin Abdulaziz. Tun da ya ɗora ido a kan system ɗinsa bai ɗago ba sai da ya gama. Zamewa ya yi ya kwanta jikin chairs ɗinsa yana lumshe idonsa. Gaba ɗaya hankalinsa ya yi gida kan Mami. Tun da za ta taso daga Indiya da suka yi waya, bai ƙara jin ta ba. Amrina ce ta taso. "Mene matsalarka?" Ta faɗa cikin fargaba. "Babu komai," kawai ya ce yana tashi ya bar cikin hall ɗin. Biyo shi ta yi ba tare da ta amsa ko da question ɗaya ba. Cikin jin tausayinta Sani ya ce, "Iska tana wahal da mai kayan kara." Ivy kuwa "Allah ya kyauta" kawai ya ce. Abdul dai ya haɗu da mayya kamar yadda ya raɗa mata. Idan ta zo gidansa da dabara yake samu ta tafi. Karatun duk ya fitar masa a rai, sanadin Amrina. Alfarma kuwa babu inda ba a yi masa. Charles Mark ya fito da shi sosai don kowa ya san shi ne boyfriend ɗin Amrina, 'ya ɗaya tilo a wajensa. Kano. Kwanan Mami 2 a asibiti ta zama abin tausayi. Hajiya sai nutsar da ita take akan ta yi haƙuri ƙaddara ce. Su Inna Gaji sun je sun duba ta, haka su Siyama. Mami na kwance ta shiga yin tunani akan wannan auren na mijinta. Hajiya tana toilet Hajja Fatu da Dadi suka shigo. Dadi ne a gaba hannunsa ɗauke da leda wacce Hajja Fatu ce ta dage sai an yi musu shopping dangin kayan zaƙi. A hankali Mami ta juyo hawaye na bin fuskarta, wanda bata san suna zuba ba ma, ko ganinsa ba ta son yi. Ta ɗauke kanta daga bakin ƙofar. Ƙarasa shiga ciki suka yi. Hajja Fatu ta zauna a gefen gadon. Mami ta sa shadda.
Army green da golden yellow ɗin mayafi, kalar aikin da ke jikin shaddarta. Haka purse, jakarta da takalminta suke, sai yaranta silver ne. A hankali ta ce, "Ya jikin Anty?" A zabure kuwa Mami ta juyo, ganin da gaske tare suke da Fati ya sa ta tashi tana faɗin, "Ku fita daga nan macuta, azzalumai, maciya amana." Hajiya ce ta fito jin hayaniya ganin haukan da Mami take. Ga Hajja Fati ta durƙusa a ƙasa ta sa kuka, tana faɗin, "Don Allah Anty ki saurare ni, ban so auren nan ba, Allah ne ya nufa da za mu yi. Ni za ki yi wa bariki Fati? Na san ki gaba da baya. Kin asirce min miji kin aura, to ki sani Allah ba zai bar ki ba. Azzaluma, macuciya, na yarda da ke, kin ci amanata. Wallahi ban isa in gaya miki ki ji ba ko Hadiza?" Hajiya ta faɗa cikin ɓacin rai. Mami ta kifa kanta jikin gadon da take tana kuka mai cin rai. Hajja Fatu da ta shirya makircinta ta dawo gaban Dadi wanda baya mm baya mm. Bai san abin da zai yi ba. Yana jin son Fati, yana ganin ita ce rayuwarsa, amma ba zai iya yi wa Mami komai ba. Yana ganin girmanta da halaccin da iyayenta suka yi masa. "Alhaji ka sake ni. Don Allah in dai sakina shi ne silar kwanciyar Anty, zan bar mata gidanta." Da ƙarfi zuciyar Dadi ta buga jin abin da Fati ta ce. Hajiya ta ce, "Subhanallahi, me haka kike yi sai ka ce mara ilimi? Kin san irin la'anar da mala'iku suke yi wa matar da take furta wannan kalmar ga mijinta kuwa? Ina ganin ki mai hankali, haba Fatima." Hajja Fatu da ta dage kuka take tsakani da Allah. Ba kunya Dadi ya ce, "Tashi mu tafi gida." Mami ta ce, "Kin gani ko Hajiya? Wallahi ta shanye min mijina, na shiga uku na lalace, wayyo Allahna." Ta faɗa kan gadon tana jin zuciyarta na yi mata ciwo. Mami ta ce, "Tashi ku tafi Fatima. Allah ya haɗa kanku, ya kaɗe wannan shaiɗan." Tashi tai tana fita. Dadi ya ce, "Zan dawo anjima Hajiya." Da sauri ya bi Fatu, har ta kusan isa wajen motarsu. Sai shining take. Mudan ya buɗe mata ta shiga tana kife kanta kan cinyarta. Yayin da ta ga Mami ta tada hankali ba ƙaramin faranta mata rai yayi ba. Burin ta kenan ta sa ta hauka, kuma ta yi nasara. Da sauri Dadi ya shiga, Mudan ya rufe musu ƙofar. Ya zaga ya shiga ya tayar da motar. Dadi ya janyo Hajja Fatu jikinsa ta ɓoye kanta a ƙirjinsa. Ta shiga sabon kukan ƙarya. Bugun zuciyar Dadi ne ya sauya yanda ta tayar masa da hankali. Ya yi da na sanin dawowar Mami ƙasar nan ya fi a ƙirga. Kamar wani yaro ya shiga raɗa mata love words masu tsayawa a zuciyar wanda ake faɗa mawa. A daddafe suka ƙarasa gida. Babu kunya Hajja Fatu ta riƙe Dadi. Fitar da bai yi ba kenan har dare, wai yana rarrashin amarya. Har aka sallami Mami bai dawo asibitin ba. Wajen ƙarfe 8 Hajiya ta kira shi ta sanar da shi an sallame su. Ruɗewa ya cikin jin kunya ya ce yana zuwa. Hajja Fatu da ta fito daga wanka daga ita sai towel iya rabin cinya ta ce, "Da wa kake waya haka ne?" Dadi da ya nufi wardrobe don rabin kayansa sun dawo ɗakin Hajja Fatu ya ce, "An sallame su, zan je in yi payment bill in ɗauko su." Ranta ne ya ɓaci sai ta danne cikin iya duniyanci ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi." Ta buɗe man shafawarta tana shagwaɓe fuska ta ce, "Baby." Dadi da ya san sunansa kenan ya juyo yana faɗin, "Yes dear, ya dai?" Man ta miƙa masa alamar ya shafa mata. Ajiye shaddar da ya ɗauko zai sa ya yi ya nufe ta, ya fara shafa mata man a bayanta. Taushin skin ɗinta ne ya haɗu da santsin cream ɗin, kawai ya dinga kai kawo a jikinta. Burinta kenan ta mantar da shi zuwa asibitin. Zancen ne ya sauya, daga shi har ita suka shiga duniyar gajimare. Idan yana tare da Fati har su Baba mantawa yake da su. Wasa-wasa dai sai da suka yi awa ɗaya a lalace sannan ta bar shi, kamar ta mutu don kishi. Ta san idan Mami ta dawo a can zai kwana. Tun Hajiya na sa ran zuwansa har ta gaji ta ƙara kiransa. Ga shi su Hisham da Suleiman duk ta sa su sun tafi. Ta ce Aminu ya ajiye ta a gida. Mami kuwa banda kuka babu abin da ta yi. Ta riga ta san halin Hajja Fatu, ita ta hana shi zuwa. Ƙara kiran Dadi Hajiya ta yi yana ɓalle maɓallin rigarsa ya amsa yana faɗin, "Ina hanya Hajiya, faci motar tai sai da na kira Mudan yanzu, ya kawo min wata, yanzu zan ƙaraso." Hajiya ta ce, "Allah ya kiyaye, sai ka zo." Hajja Fatu ta taɓa baki tana kwance tana kallon sa tamkar ta cinye shi. Tana son sa sosai. Fita ya yi ya nufi ƙasa. Su Munir suna zaune suna jiran Mami. Azizan Baba ma tana zaune don yanzu ba ta tsoron kowa a gidan. Tunda Siyama ba ta shiga sabgarta, ita da Munir da Anty Fati kawai take hira a fat ɗin, kuma ta miƙe ƙafa abinta. Babu inda ba ta shiga. Sai dai idan ta ga ɗakin Abdulaziz sai ta tuna yanayin da ta gan shi. Ta kasa mantawa. Azizan Baba ta miƙe tana faɗin, Dadi, anguwa za ka je da daddare? Dadi ya yi murmushi ya ce, Mamin ku zan ɗauko a asibiti. Gaba ɗaya sai jikinta ya yi sanyi ta ce, a dawo lafiya. Allah ya sa, ya faɗa yana fita. Ita ma ta tashi tana faɗin, Yaya Munnir, sai da safe. Ta nufi sashensu. Inna Gaje tana ta mita a kan Baba Tabawa tana sa wa Baba man zafi a bayansa, wanda kwana biyun nan yake masa ciwo. Idan kika ƙarasa shi ai kin huta. Ni ban san tsiyar da kike samu a jikin wannan taƙurƙushin tsohon ba. Duk lokacin da kika fita a girki sai dai ki bar ni da jinya. To ki je, na bar ki da fitowar rana da faɗuwarta. Baba Tabawa ta ce, kanki ake ji. Mutum kullum a zargi yake.
An girma amma ba a san an girma ba. Inna Gaje ta ce, ni kike gaya wa magana Tabawa? Kin san dai a haife na kusa haifar ki. Baba Tabawa ta ce, ba dai ki haifa ba ko yaya? Na gaji da wannan maganar, ke ba ki da zance sai na kwanan aure, haba. Idan malam ne ga shi nan ki cinye shi. Ta ajiye man zafin ta nufi ɗakin ta ranta a ɓace. Baba ya ce, to kin kore ta, ke da kike da kwanon sai ki zo ki ƙarasa shafa min. Inna Gaje ta ce, ni ba zan iya wannan rashin kunyar ba ehe. Ta ɗauki zogalenta ta ci gaba da ci. Baba ya ce, ke ba ki san tausayi ba ko? Yarinyar nan tana bin ki tana yi miki biyayya, amma har kin sa ta fara ramawa, saboda ba ki damu da girman ki ba ko? Inna Gaje sai ta ƙara hawa. Dama man ai haka za ka ce. Daɗinta ni ma shar da ni da jajayen sahuna ka auro ni, a to, waye ya tsufar da ni? Da haka nake? Baba ya ce, ke kika mai da kanki haka ai. Ba za ka haifi ƙarfi ba kuma ka ce kai ma za ka yi ƙarfi, ba zai yiwu ba. Ai ba ni kaɗai na haifa ba. Alƙur'an ban ni ba zan shafa man ba, ku je can ku ƙarata. Baba ya ce, Allah ya sawwaƙe miki wannan halin. Ina faɗa kina faɗa sai ka ce ba mijinki ba. Gaje, anya kuwa kina so? Baba, Baba, yau Mami za ta dawo daga asibiti. Dadi ya tafi ɗauko ta. Azizan Baba ta faɗa ba tare da ta yi musu sallama ba. Baba ya ce, to masha Allah, jikin ya yi sauƙi kenan. Inna Gaje ta ce, daman ita ai ta so ciwon ya tashi. Daga ganin kishiya sai ki haukace, kai Allah ya shiryi matan zamanin nan. Baba ya ce, har da ma matan da ɗin, don duk da ba kai ne da su ba. Sanin magana ya faɗa mata ya sa ta yi shiru. Azizan Baba ta ce, ina babata? Inna Gaje ta ce, tana kabari don uwarki. Natacciya kina nace a gindinta tana wofantar da ke. Azizan Baba na jin amsar nan ta san an samu saɓani. Tashi ta yi ta nufi ɗakin Baba Tabawa don ta san innarta ta sa ta kuka. Ai kuwa tana shiga ta ga tana ƙoƙarin share hawayenta. Aziza ta ce, ki yi haƙuri Baba kin ji, idan na zama likita zan siya miki gida da mota, kuma idan mun je Makka zan yi miki addu'a Allah ya sa ki haifi 'yan uku. Inna ta daina sa ki kuka, don yanzu ta fara hankalin gane abubuwan da ke faruwa a gidan. Cike da ɗaurewar kai Tabawa ta ce, waye ya ce miki kuka nake? Aziza, ki daina sanya wa mutane idanu, wannan halin marasa kunya ne kin ji. Azizan Baba ta ce, uhum, babata kenan. Yau Mami za ta dawo, wallahi na ji daɗi. Anty za ta gyara mata zama. Daman Indan Baba Mai Kalwa ta ce min idan mutum yana rashin mutunci aka yi masa kishiya, sai kishiyar ta saita mutum. Allah ya ƙara wallahi. Baba Tabawa dai kawai mamakin Aziza take, don yanzu ta san ta fara wayo. Nasiha take yi mata, tana mata kwatance da nan gaba idan ta girma aka yi mata abin da ake yi wa Mami za ta ji daɗi. Sai da ta sauya mata tunani sannan suka kwanta barci. Dadi na gama biyan bil ɗinsu ya ɗauko su. Ya so Hajiya ta kwana a gidan nasu amma ta ƙi, dole ya kai ta gidanta, sannan suka nufi nasu gidan shi da Mami, wacce ba ta sha'awar ma ganinsa bare gidansa. A hankali yake tambayar ta ya jikinta. Banza ta yi masa tana jin kamar ta kashe shi ta huta. Yana yin fakin ta fito ta wuce ciki, ranta a ɓace. Da gudu 'ya'yanta suka rungume ta suna murnar dawowarta gida. Gaba ɗayansu suka bi ta har ɗakinta. Wanka ta shiga. Dadi ne ya shigo yana faɗin, ku je ku kwanta dare ya yi. Ba don sun so ba kowa ya nufi nasa ɗakin. Zama ya yi ya zabga uban tagumi, ya rasa abin da yake yi masa daɗi a duniyar nan. Mami na fitowa ta gan shi. Toilet ɗin ta koma ta rufe tana faɗin, Malam, ka fitar min daga ɗaki.
Kun san fa yanzu kun samu abokin karatu. Kun samu abokin karatu, sun samu abokin karatu. Shi bai fara fahimta ba tukun sai dai Nur. A gashi nan za mu dasa da shi.
Allah dai ya raya mana su, ya shirya mana su, ya yi musu albarka, ya kare mana su. Masu nema kuma Allah ya ba su mai albarka. Toilet ɗin ta koma ta rufe tana faɗin, Malam, ka fitar min daga ɗaki. Idan ba haka ba wallahi sai dai mu kwana a haka.
Dadi da ya san bai kyauta mata ba ya je bakin.